أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan dogon hutu da muka tafi cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshad fi ma'arifati hujajillahi ala ibad na shehunmu a Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man, wanda aka fi sani da Sheikhul Mufid ko Ibn al-Muallim al-Ukburi. Kafin mu tafi dogon wannan hutu na watan Muharram da Safar da Rabi'ul Awwal, bayan muƙaddima mun ɗauko bayani a cikin babi na farko akan bayanin Imam Ali alaihi salam da rayuwarsa da zantukansa da abin da ya shafe shi. Kamar yadda muka sani, wannan littafi ne tun a farko mun ishara na tarihin a'imma alaihi salam, amma akwai nau'i na bayanin aƙida da sira da hadisi da abin da ya kama da a dunkule, wanda wannan zama na yau shine zama na 13 wanda ba mu gushe ba muna bayani a cikin falalar Imam Ali alaihi salam, wanda a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi yake ta jero mana ainihin babuka da suke bayani akan falaloli da manƙabobi da mukamai da darajoji na Imam Ali alaihi salam, inda muka zo kan babi da yake magana akan ainihin ko fasali da yake magana akan wata khususiya ta Imam Ali alaihi salam, wani abu da Allah, wani matsayi da falala da Allah yake banci Imam Ali alaihi salam da shi, wanda wannan shine Imam Ali alaihi salam ya kasance manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin amfani da shi wajen riska, wato riskar wuce gona da iri da wasu suka yi na saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To manzan Allah yana amfani da Imam Ali alaihi salam wajen riskar wannan. Haka duk wani abu da zai cutar da addini ko ya kawo ɓanna ko ya kore wasu daga shiga addini ko ya kawo addinin musulunci matsala ko kira da da'awa addinin musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan yi amfani da Imam Ali alaihi salam wajen ainihin riska da kuma toshe wannan kafar da za ta jawo ɓanna ga addinin musulunci. Shi yasa farkon fasali shine cewa Imam Ali alaihi salam daga cikin abin da Allah ya keɓance shi shine talafa ko talafi faridi man khalafa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi awamirihi wa islahi ma afsaduhu. Duk wani wanda ya zamanto yayi wuce gona da iri a cikin addini ko zai kawo abin da yake na tsaiko ne ko matsala a cikin addini, to manzo Allah yakan amfani da Imam Ali alaihi salam wajen toshe wannan matsalar ya kawo ƙarshen ta, wanda shine khususiya ta Imam Ali alaihi salam. Wannan matsayi ne a ce manzo Allah addinin musulunci ana amfani da Imam Ali alaihi salam aka ringa kare duk wasu matsaltsalu da wani abu da zai kawo gibi ko wani wuce gona da iri da za a yi a cikin saba umarnin manzan Allah, to Imam Ali ne wanda yake ka toshe wannan. Wannan ita ma manƙaba ce ta Imam Ali alaihi salam. To a yau insha Allah shi ma dai wata falala ce ko wani mauridin ne a Sheikhul Mufid zai ƙara kawo mana, wanda al-Imam Ali alaihi salam manzan Allah ya amfani da Imam Ali wajen toshe wata kafa ta matsala ko abin da zai kawo ainihin tseko ga addini. Imam Ali alayhi salam manzo Allah ya tura shi ya je ya ainihin toshe wannan kafar. Shine a Sheikhul Mufid yake cewa faslun, wato wannan fasali kenan ya ƙara ƙullawa, yake cewa wa min zalika, wato yana daga hakan mai wannan muƙaddima da muka yi, cewa yana daga ainihin talafi faridi man khalafa amrin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali alaihi salam yana daga cikin abubuwan da manzo Allah yake amfani da shi wajen ainihin toshe matsala ko gyara abin da wani ya ɓata da Imam Ali alaihi salam yake yi.
To Shekul Mufid yake cewa yana daga haka ma ajma'a alaihi ahlu siyari anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'atha Khalid ibn Walid ila ahli al-Yaman yad'uhum ila al-islam. Yake cewa yana daga haka ma ajma'a alaihi ahlu siyar, abinda ainihin malaman tarihi suka haɗa a kansa cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'atha Khalid ibn Walid, wato ya aika Khalid bin Walid ila ahli Yaman, zuwa ga mutanen Yaman, yad'uhum ila al-islami, domin ya kirawo su zuwa ga addinin musulunci. Wa anfadha ma'ahu jama'atun min al-muslimin, sannan manzo Allah ya aika a tare da Khalid wasu mutane daga cikin musulmai su raka shi su yi kira zuwa ga musulunci, wato su yi da'awa. Fihim al-Bara'u ibn Azib rahimahullah, yake cewa a cikin su waɗannan mutanen da suka raka Khalid bin Walid akwai Bara'u Albara bin Azib, ya ce rahimahullah, Allah ya ji kansa, duk da akwai magana a kansa. A matsala ta Bara'u bin Azib akwai nau'i na ta'arud na ruwayoyi akan halinsa. Kamar yadda muka sani, akwai ruwayoyin da suka shahara cewa yana cikin mutanen da Imam Ali alayhi salam ya musu addu'a ta kama su. Bara'u bin Azib ya ɓoye ainihin shaida da Imam Ali alayhi salam ya nemi yayi akan hadisin Ghadir, bai ba da shaida ba. Imam Ali alayhi salam ya masa addu'a makanta ta kama shi, da shi da Anas bin Malik, shi kuma kuturta ta kama shi. Ba akwai waɗannan ruwayoyin. To akwai maganganu akai cewa ya halinsa yake. Akwai kuma ruwayoyin da suke kamar karo da haka, tunda suna nuna mai tsananin wulaya ne da ko mai wulaya ne da abin da ya kama da haka. Wannan wani bahasi ne daban, amma abin da yake mafi kusa shine cewa ainihin akwai salamarsa, duk da dai akwai maganganu masu faɗi a cikin wannan al'amarin. To shi sa da Allah zan ga an rubuta ya ce rahimahullah. Umuman yake cewa Bara ibn Azib yana cikin waɗannan mutanen da suka ainihin raka Khalid ibn Walid. Faqama Khalid ibn Walid Khalid فأقام خالد على القوم 6 أشهر يدعوهم فلم يجبه أحد منهم. Yake cewa sai Khalid ya zauna tsawon watanni 6 yana kiransu zuwa ga musulunci, amma ba mutum ɗaya da amsa masa. Wata 6 yana kiransu yana da'awa, amma ba wanda ya amsa masa. Fasa'a zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai hakan wato ya zamanto ya muna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi bai ji daɗin hakan ba. Fada'a amiral mu'minina Ali ibn Abi Talib alaihi salam wa amarahu an yaqfula Khalidan wa man ma'ahu wa qala lahu in arada ahadun mimman ma'a Khalid an yaqiba ma'aka fatrukuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa fada amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, sai manzo Allah ya kirawo Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya umarci manzo Allah ya umarci Imam Ali alaihi salam da ya bi Khalid bin Walid, ya dawo da Khalid, shi Imam Ali alaihi salam ya zauna a can. Shine an yaqfula Khalida wa man ma'ahu, da duk wanda suka tafi da Khalid, manzo Allah ya ce duk su dawo, shi Imam Ali alaihi salam ya je karasa wannan aiki na da'awa. Wa qala lahu, har manzo Allah ya ce da Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in arada ahadun mimman ma'a Khalidin an yaqiba ma'ak fatruku. Yake cewa idan ya zamanto cewa wani daga cikin waɗanda suke tare da Khalid ya so wato ya zamanto ya zauna tare da kai ya taya ka wannan da'awa, manzo Allah ce ka bar, amma shi Khalid ya dawo. Qala al-Bara'u, shi Bara'u yake cewa fa kuntu fi man Aqaba ma'a, ina tare da waɗanda suka zauna tare da Imam Ali alaihi salam, ya bi bayan Imam Ali, wato shi bai dawo ba. Falamman tahaina ila awail ahli yaman, yake cewa yayin da muka isa zuwa ga iyalai wato na mutanen Yaman, wa balagha alqawmu ko wa balagha alqauma alkhabaru fatajamma'u lah, Da mutane suka ji labari, to faga Imam Ali alayhi salam an aiko shi ya zo, manzo Allah ya aiko Imam Ali, fatajamma'u la, sai suka taru gare shi. Fasalla bina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mana sallah, in ji Bara'u. Salla bina alfajra, wato yayi mana sallah alfajr, ita ce sallah asuba. Thumma taqaddama baina aidina, sai Imam Ali alayhi salam ya shiga gabanmu, ya zo kusa da mu, wato fahamidallah, ya yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wa afna alayhi, ya kuma yi masa kirari. ثم قرأ على القوم كتاب الله، كتاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sai Imam Ali tsira da amincin Allah ya karanta musu, waɗannan mutane karanta musu wato saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya aiko shi da shi. A take fa aslamat Hamdan, wato sai kabilar Hamdan ta musulunta, suka miƙa wuya suka musulunta daga jin saƙon manzan Allah ta hanyar Imam Ali. Amma waɗancan fa watan su 6, amma ba mutum ɗaya da ya amsa musu. Yake cewa fa aslamat Hamdanu kulluha, gaba ɗaya ƙabilar Hamdanu sai suka musulunta, fi yaumin wahid, wato a cikin yini guda ɗaya duk suka musulunta. Wa kataba bi dhalika amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzo Imam Ali take da ya ga haka sai ya rubuta manzo Allah cewa fa waɗannan ƙabila Hamdana sun musulunta gabaki ɗaya. Falamma qara'a kitabahu, yayin da manzo Allah ya karanta ainihin saƙon Imam Ali alayhi salam, wasiƙa da ya turo masa, istabshara wabtahaja wa kharra sajidan shukran lillahi ta'ala. Manzo Allah ya yi farin ciki, ya yi murna, ya ji daɗi, ya ga a rana ɗaya an ce ƙabila ɗaya ta musulunta, waɗancan kotansu 6 babu labarin ko mutum ɗaya ya musulunta. Wa kharra sajida, manzo Allah ya faɗi ya sujada ga Allah subhanahu wata'ala don godiya da jin daɗin wannan. Thumma rafa'a ra'sahu fajalasa wa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗaga kansa, sannan ya tashi bayan yayi sujada kenan, manzo Allah sai ya tashi ya zauna. Mai manzo Allah yake cewa? Assalamu ala Hamdan, aminci ya tabbata a bisa Hamdan, kabila Hamdan. Assalamu ala Hamdan, aminci ya tabbata a bisa kabilar Hamdan. Wa tataba'a ba'da islami Hamdana ahlul Yamani ala islam. Bayan da kabilar Hamdana suka musulunta, sai duk ƙabilu na Yaman ko mutanen Yaman suka dinga musulunta. Shi yasa ake cewa Imam Ali alayhi salam shi ya musuluntar da mutanen Yaman. To tun daga wannan kabila da suka musulunta sai aka yi ta tatabo ɗaya bayan ɗaya, ƙabilu da wannan ƙabila, wannan dangi, wannan gida suka ringa zuwa suna musulunta a hannun Imam Ali alaihi salam. Wa hadhihi aidan manqabatun. A Sheikhul Mufid yake cewa to ita ma wannan wata manqaba ce ta Imam Ali alaihi salam. Li amiril mu'minin alaihi salam laysa li ahadin min as-sahabati mithlaha. Babu wani a cikin sahabbai da yake da wannan manqaba din, wala muqariba, babu kuma wanda yake da ainihin wata manqaba da za ta yi kusa da wannan manqaba ta Imam Ali alaihi salam. Wa zalika, me yasa yake cewa cananka kuwa, annahu lamma waqafa al-amru fi ma ba'atha lahu Khalid ko fi ma bu'itha lahu Khalid ibn wa khifa al-fasad bihi lam yujad man yatalafa dhalika siwa amirul mu'minin alaihi salam. Yake cewa yayin da abin da yasa ku nace babu wanda yake da wannan manqaba din, wannan falala din babu wanda ya same ta, yake cewa saboda lokacin da ya zamanto an aika ainihin Khalid da waɗanda suka raka shi, aka yi wannan watanni 6 babu wanda ya musulunta, aka ji tsoron barna ta afku saboda babu wanda ya amsa kiransa, kuma babu wanda zai wato talafi, lam yujad man ya talafa zalika, kuma babu wanda zai riski wannan, ya riski wannan barnar da ake tsoron ta faru, siwa amirul mu'minina, siwa amirul mu'minina alaihi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
فندب له فقام به أحسن قيام وجرى على عادة الله عنده في التوفيق لما يتلاءم إيثار النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Yake cewa daga nan gurin sai zamanto cewa aka tura Imam Ali alaihi salam, kuma ya tashi ya je wannan aiki ahsana qiyam, wato ta fuska wacce take mafi kyau, ya je abin cikin tsari har manzon Allah ya ji daɗi. Wajara, yake cewa wajara ala adatillahi indahu, yake cewa sannan al'ada ta Ubangiji ta gudana a tare da shi fi tawfiqi, a cikin wato yin ainihin tawfiqi, datarwa, lima yula'imu itharan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato saboda abin da zai daidai da ainihin kyautatawa ta manzon Allah ko girman sa ko alƙawari da Allah subhanahu wataala ya yi na taimakon Allah subhanahu wataala ya daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To babu wanda Allah ya wannan da manzon Allah ya tura shi in ba Imam Ali alaihi salam ba. Kenan wannan shi ma yana nuna asalin fasalin abin da muke so mu ce cewa Imam Ali alaihi salam ana tura shi duk lokacin da aka wata matsala da za ta cutar da addini ko zai ja addini kaskanci, to shi manzo Allah yake tashi ya ce alije ka, kamar yadda ya kawo a wannan. Yake cewa kana biyumnihi wa rifqihi wa husni tadbirihi wa khulus niyyatihi fi da'ati Allah hidayatu man ihtada bi hudahu minan nasi wa ijabatu man ajaba ila al-islami wa imaratu dini wa quwwatul iman. Yake cewa wa kana biyuni, sai zamanto saboda albarka Imam Ali alayhi salam, wa rifqihi, wato da tausasa wasa, wa husni tadbirihi, da kuma kyawun gudanarwa Imam Ali alayhi salam, da kyawun gudanarwa Imam Ali alayhi salam, wa khulusi niyyati, da kuma ainihin tsarkin niyyar Imam Ali alayhi salam, fi da'atillahi, a cikin wato yin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Me ya kasance a hannun Imam Ali alayhi salam? Me ya kasance? Hidayatu man ihtada bi huda, sai zamanto cewa an samu shiriya wanda ya shirya da shiryarsa, minan nasi, na daga cikin waɗannan mutane na Yaman, wa ijabatu man ajaba ila al-islami. Albarkacin hakan ne, albarkacin zuwan Imam Ali ne da ƙwarewarsa, ya zamanto suka amsa musulunci daga cikin waɗanda suka amsa musulunci a Yaman. Wa imaratu din wa quwwatul iman, sannan zamanto rayuwa ta addini ko ƙarko na addini da kuma ƙarfi na imani ya zamanto cewa ya kasance. Wa bulughin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mimma atharahu min al-muradi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cimma, ya riske abin da yake so na daga muradinsa. Wa intizamul amri fihi, da kuma tsaruwa al'amari a cikinsa, mimma fihi, a cikinsa, alama qarrat bihi ainu, na daga abin da ya sanya idaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa zahara istibsharuh, sannan ya zamanto cewa bishara ta annabi, wato murna da farin ciki, ya bayyana ta yadda manzo Allah har sujada ya ga Allah subhanahu wata'ala dan godiya. Wa zahara istibsharuhu bihi wa sururuhu bi tamami likafati ahli al-islam, saboda cika wani abin da ya kasance ga dukkan wato ainihin mabiya addinin musulunci. Wato wannan abin da Imam Ali alaihi salam ya je, wato ya ja wa dukkanin musulmi izza. Waɗancan ko wata 6 ainihin basi ba a samu ko mutum ɗaya ya musulunta ba. وقد ثبت أن الطاعة تتعاظم بتعاظم النفع بها. الشيخ المفيد yake cewa ai dama ya tabbata cewa shi ita da'a, aiki na da'a, ita da'a tana girmama ne da girman amfanuwa da aka yi da ita. Kama ta ta'azamu al-ma'siyatu bi ta'azumi ad-darari biha, kama yadda ainihin aiki abu na sabo yake girma, yake girmama ya kambama gwargwadon yadda wannan saban ya jawo cutuwa. To haka shi ma aikin da'a yake. Wato in ya zamanto cewa gwargwadon yadda ainihin alkhairi, abin alkhairi da abin da yake kyakkyawa ya amfanar, to gwargwadon girman wannan alkhairin da zai girmama. In mutum ya asasa wani abu na alkhairi, gwargwadon yadda mutane suka amfana da wannan abin na alkhairi, gwargwadon girman sakamakonsa, da gwargwadon girman alkhairinsa, da gwargwadon girman wanzuwa alkhairinsa kenan.
Gwargwadon yadda aka fa'idanci da alkhairin, gwargwadon wanzuwa alkhairin, gwargwadon samun ladansa. Yake cewa haka shi ma aikin sabo yake. In mutum ya aikata aikin sabo ko wani abu na sabo, gwargwadon yadda wannan saban ya cutar, gwargwadon girman al'amarin saban, ko gwargwadon girman cutarwar wannan abin, gwargwadon girman al'amarin yake. Shi za a ce wannan abin haramun ne mai girma, ko wannan kabira ce, ko wannan duk abin da ya kama da haka. ولذلك صارت الأنبياء عليهم السلام أعظم الخلق ثوابا. Yake cewa ai to saboda haka ne ma ya zamanto annabawa sun fi ainihin wato dukkanin halitta girman lada. Me yasa? Saboda girman alkhairin da suka yi da amfanuwa da alkhairin su. Yake cewa gashi nan lita'azimin naf'i bi da'awatihim, saboda yadda kiransu ya zamanto da annaba ta zamanto ta jawo amfanuwa, to haka shi ma ya zamanto cewa ladansu da alkhairin annaba yana ta girmama ala sa'iril manafi, a bisa dukkanin sauran amfanoni da za a samu, bi amalin min siwahum minan nasi, ko bi amali man siwahum minan nasi, na daga aikin wasunsu daga mutane. Wato annaba sun, me yasa annaba suka fi kowa girman lada da girman alƙadari da girman matsayi? Saboda girman alkhairin da suka zo da shi da girman fa'idantuwar da ake yi da alkhairin da suka zo da shi. Haka su ma abota shari, me yasa zunubin su yayi girma? Ya saboda girman cutarwar da zunubin su yayi. Ko mutum yana so ya zamanto cewa a ainihin ya zamanto cewa mutum yana so alkhairin sa ya girmama, to sai ya zamanto an amfanin alkhairin sa, ahsant, sai ya zamanto cewa in girman gwargwadon girman alkhairin mutum da ladan da zai samu, to gwargwadon amfanuwar da aka yi da alkhairinsa. Shi yasa duk wani aiki na alkhairi da mutum zai yi ya yaɗu, ko da mutum ya yi rubuta littafi ne, malamai da suke rubutu, to har tashin alkiyama duk yanda aka fa'idantu da wannan, to ladan su yana ƙara girmama. To wannan shine kissar Imam Ali alaihi salam na musuluntar da mutanen Yaman. Kuma dama akwai hadisi da aka kawo yake cewa da manzo Allah yake faɗa wa Imam Ali alaihi salam, yake cewa ya Ali, Allah subhanahu wata'ala ya shiryi wani mutum guda ɗaya da kai, to shi ya fi alkhairi da duk abin da rana ta haska shi a bayan ƙasa. Shi ya fi alkhairi da ka samu duk abin da ainihin rana ainihin ta haska shi a bayan ƙasa, mutum ɗaya ya shiri ta dalilinka, to shi ya fi alkhairi a wata ruwa da a baka jajayen raƙuma, humurin na'am. Da haka wannan shine kissar ainihin musuluntar mutanen Yaman, wanda har yanzu mutanen Yaman albarkacin musuluntar da su da Imam Ali alaihi salam har yanzu suna nan akan musulunci, saboda kyawun niyyar Imam Ali alaihi salam da tsarkin niyyarsa, saɓanin wasu fa da aka yi ta buɗe-buɗe ana zuwa yaƙoƙi da sunan za a musuluntar da su. Musulunci ya je ina wayan wasala musulunci? Za ka ji ƙasashen Spain, ina ne yanzu Spain, in aka ce ma da daular musulunci ta taɓa zama, sai kai ta mamaki. To haka sauran gurare da aka yi ta cewa da sunan futuhat da abin da ya kama da haka, saboda menene? Akwai bambanci. An yi saboda a je a ainihin ribato mata, misali kyawawan mata a ƙasashen tura da abin da ya kama da haka, a faɗaɗa daula a yawa ne. Shi ko Imam Ali alayhi salam dan Allah ya wannan, shi sa al'amarin nashi yawan zuwa inda Imam Ali alayhi salam yake, ya zamanto ya je ya ainihin ya dasa ainihin jijiyar imani, tana nan ta yi ‘ya'ya, ta yaɗu, ta yi rassa har yanzu. Su za ka samu duk inda Imam Ali alayhi salam ya kai musuluncin nan, ya zamanto ko sun tasirantu da musuluncin Imam Ali alayhi salam, wanda shine musulunci na haƙiƙa, musulunci na manzo Allah, za ga musuluncin su daban yake da saura wajen dakewa da juriya da jarumta, za ka ga akwai bambanci. Faslun, a Sheikhul Mufid ya ƙara cewa wannan fasali kenan. Wa mithlu zalika, wato kwatankwacin haka, kwatankwacin mai wato falala da ta Imam Ali alayhi salam, khususiya da ta Imam Ali alayhi salam da wani bai da ita, wanda wannan khususiyar ita ce Imam Ali alayhi salam yakan ainihin a manzo Allah yakan tura shi ya je ya gyara abin da wasu suka bata ko abin da ake tsoro zai jawo addini matsala, Imam Ali manzo Allah yake turawa. In ma wasu suka wuce gona da iri cikin saba umarnin manzo Allah, Imam Ali alayhi salam manzo Allah yake turawa domin ya toshe wannan kafa da kuma gyara abin da suka bata. To yake cewa wa mithlu zalika, yana daga hakan, ma kana fi yawmi khaybarin min inhizami man hazam.
Yake cewa abin da ya kasance a yaƙin Khaibar, Khaibar sananniyar kissa ce a wajenmu, kuma tana ɗaya daga cikin abin da ake kafa ainihin dalili na daga falalar Imam Ali alayhi salam da jagorancinsa da abin da ya faru a wannan rana. Manƙaba ce ta Imam Ali alayhi salam a lokacin da aka yi yaƙin Khaibar a shekara ta 7, ko a shekara ta 7 daga hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khaibar gari ne na Yahudawa da yake ainihin kusa da Madina, kusan yanzu zamu iya cewa kilomita 160 da wani abu da biyar ko abin da ya kama da haka. Aka yi wannan bayan Yahudawa sun haɗa, Yahudawan Banin Nadir da ma sun koma cikin garin Khaibar, suka haɗa baki da su domin suka juya musulunci baya, suna cutar da musulunci da ma wasu ƙabilu. Abubuwan da suka faru kissa ce mai tsayi wanda ƙarshe jawo abin da ya jawo aka yi wannan yaƙin na Khaibar. To a lokacin manzo Allah an tura tutoci, a lokacin duk suka ainihin shakashi suka dawo, ba su iya buɗe Khaibar ba, suka tsorata, aka koro su, aka tarwatsa su. Daga ciki waɗanda akwai Abubakar, akwai Umar, da an tura sun dawo. To bayan nan ne Imam manzo Allah ya kira Imam Ali alaihi salam, saboda kaskanci yana nema shafa addinin musulunci. To manzo Allah ya ce gobe zan ba da tuta ga wani wanda zai je buɗe wannan gari na Khaibar, kuma wannan wanda zan ba tuta Allah yana son shi, manzo Allah yana son shi, kuma shi ma yana son Allah, yana son manzo Allah. Da washe gari mutane suka kwana haɗage suke yi su ga manzo Allah ya kira su. A lokacin ya zamanto cewa manzo Allah ce ina Ali? Aka ce ai Ali ba shi da lafiya. Manzo Allah ya kirawo shi, ya zamanto cewa ya yi wa Imam Ali alayhi salam tofi a idansa. Imam Ali alayhi salam ya warke, ya samu sauƙi a wannan idan nashi da yake masa ciwo. To Imam Ali alayhi salam ƙarshe ya zamanto cewa ya je shi ne ya je buɗe Khaibar. To kaga wannan shi ma a ciki akwai wato akwai ainihin ceto musulunci daga tasku da ainihin ƙarfafa kambama izzan musulunci. To yake cewa fi yaumi Khaibar minin hizami manin hazam, wato ya zamanto cewa akwai bayan wanda ya suka sha kashi sun sha kashi, wanda ya sha kashi ya sha kashi, an yi turan farko an koro su. Waqad ahala li jalil maqami bi hamlin raya, wato ya zamanto cewa wannan maqamin na riƙe wannan tuta mai girma ya zamanto cewa ya je an koro su, ba su iya buɗe Khaibar ba. Fakana turan an tura a lokacin da aka tura Abubakar, fakana bin hizamihi min al-fasadi ma la khafa'a bihi ala al-alba. Yake cewa sai zamanto cewa wannan kashi da suka sha aka koro su, ya zamanto cewa akwai fasadi, akwai barna a ciki, ma la khafa'a bihi ala al-alba, wanda bai buya ba ga duk ainihin waɗanda suka zamanto cewa ma'abota hankali ne, ko ga hankula, alal alba ga hankula. Thumma da sahibahu raya ba'da, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bawa wato ma'abocinsa, abokinsa, shi ma aka bashi tuta na biyu, shi ma aka bashi yaje. Fakana min hizamihi mithla alladhi salafa min al-awwal, wato sai zamanto cewa abinda dai na farko ya je bai yi nasara ba, shi ma Yahuda suka koro shi, Yahudawan Khaibar suka koro shi. Sannan yake cewa wa khifa fi zalika ala al-islami, sai aka ji tsoron haka ga musulunci. Wa shanahu ma kana min ar-rajulaini fil inhizam, sai zamanto cewa abinda waɗannan mutane guda biyu suka yi ya zamanto cewa ya ɓata suran musulunci. Wato musulunci ya zamanto cewa ana nema a sa shi a wani mahalli da na ƙasƙanci, tunda ya zamanto cewa an tura su ana koro su, an tura su ana koro su. Fa akbara dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa azhara an-nakira lahu wal musa'ata bih. Yake cewa sai zamanto cewa manzo hakan ya girmama a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma manzo Allah ya girmama hakan, wato abin ya damu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma manzo Allah ya nuna rashin jin daɗin sa da haka da aka kokkoro su aka tarwatsa su. Manzo Allah bai ji daɗin haka ba, abin ya munana ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda abin da musulunci, halin da musulunci yake nema ya shiga. Thumma qala mu'linan, to daga nan ne manzo Allah ya faɗa yana mai sanarwa, ya tara mutane ya ce musu la'udiyanna rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu Wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Manzo Allah yake cewa lau diyannan rayata, wallahi gobe zan ba da tutan nan ga wani mutum, yuhibbuhu Allah, shi wannan mutumin da zan bashi tuta Allah yana son shi. Kaji fa, Allah yana son wanda za a ba tutar. Wa yuhibbuhu wa rasuluhu, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah yana son shi, shi mutumin nan. To ba iya nan ba, a'a, shi ma wa yuhibbu Allah wa rasulahu, to haka shi ma yadda Allah yake son shi, shi ma mutumin nan haka yake son Allah wanda za a ba tutan nan, haka kuma yake son manzo Allah. Ba iya nan ma, manzo Allah ya ba da sifar sa, ya ce kun ga wannan zan tura ɗin nan, karraran ghaira farar. Yana ɗaya daga cikin alkunya ko laƙabi, afuwan, na Imam Ali alayhi salam, karrar, wato wanda yake dakewa, mai tsananin kai farmaki, ghaira farar, ba iya kawai kai farmaki yake ba, a'a, in ya dake kai farmaki kuma ghaira farar, baya guduwa kamar yadda waɗancan na ɗaya da na biyu suka gudu. Manzo Allah ake cewa la yarja'u hatta yaftaha Allahu ala yadayhi, ba zai dawo ba sai Allah subhanahu wata'ala ya yi buɗi a hannunsa. A hannunsa ne Allah zai buɗe mana garin Khaibar, a hannunsa ne Yahuda za su sha kashi, a hannunsa ne Yahuda za su tarwatse, a hannunsa ne za mu ƙwaci wannan gari na Khaibar, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ce a lokacin kowa hankalinsa ya tashi, masu kwana sallah na yi, da aka zo washe gari masu ɗage suna yi, kowa ya sa rai. Wasu suna cewa ban taɓa jin ina kwaɗayin in zama shugaba ko in samu wani matsayi sai wannan ranar ba, kamar yadda suka rawaito. Kawai sai da me aka ga washe gari aka taru, sai aka ga manzo Allah sallallahu manzo Allah aka ji kawai ya ce kowa yana da masu ɗage yana yi, masu ko manzo Allah zai hango shi ta a wani zo ka karɓa, ai kai ne. To zaɓi ne na Ubangiji. Fa'daha amiral mu'minin alaihi salam, fa kana al-fathu ala yadayhi. Sai zamanto cewa menene, manzo Allah yana tashi sai aka kawai ya danka wannan tutar ga Ali, yayi mai addu'a, ya bashi duk abin da zai bashi, ya shirya Imam Ali alaihi salam. Ya zamanto cewa ya danka tutar nan, sai ya zamanto buɗi ya tabbata a hannun Imam Ali alaihi salam. Wa dalla fahwa kalamuhu alaihi salam, yake cewa wato abin da yake a dunkule cikin ma'anar zancen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ala yayi nuni ala khurujil firaraini min as-sifati allati awjabaha li amiril mu'minin alaihi salam. Wato fitar sifa guduwan nan guda biyu da aka yi, na farko ya gudu, na biyu ya gudu, bai iya buɗe Khaibar ba. To ya fitar da su samun sifan nan da manzo Allah ya tabbatar ga Imam Ali alaihi salam, karar ghaira farar, wannan sifofin guda biyu ba su same ta ba. Duk wanda ya gudu ta zai zama karar, ko ta zai zama ghaira farar? Duk wanda bai dake ba ta ina zai zama karar? Kama kharaja bil firari min sifatil karri wa thubuti lil qital, yake cewa kamar yadda suka fita su biyun dukansu daga sifan nan ta ainihin kar, wato ta ainihin yin hujumi, tsananin hujumi, kai farmaki, ba su same ta ba tunda koro su ake yi. Wa thubuti, da kuma dakewa, ba su samu sifar tsananin dakewa ba da tsananin kai farmaki da kuma rashin guduwa, duk ba same su ba. Wanda ya gudu ba ai ba za a ce mai, sai dai a ce menene, farar, ba za a ce mai menene ba, ghaira farar. Su sun samu sifofi na amta farar, sun gudu, sun gudu, amma ba samu sifa ghaira farar ba, kuma ba samu sifar karar ta Imam Ali alayhi salam ba, da yake dakewa baya guduwa, kuma yake tsananin kai farmaki. Yake cewa wa fi talafi amirul mu'minin alaihi salam bi Khaybar ma farada min ghairihi dalilun ala tawahhudihi min al-fadli fihi. Yake cewa to ai wannan talafi, wato riska da Imam Ali alayhi salam ya ta kai ɗauki a yaƙin Khaybar da aka yi da waɗancan biyun suka kusa su jawo musulunci abin kunya, sai da aka tura shi. Yake cewa da wuce gona da iri da suka yi min ghairi da wani sai dalilun, dalili ne, yake cewa ala tawhudihi min al-fadli, tawhudihi min al-fadli, akan wato ɗayantuwarsa da wannan falala shi kadai, babu wanda yake aka yi wannan sai shi. Bima lam yusharikhu fihi man ada, wanda waninsa bai iya ainihin musharaka yayi tarayya da shi a cikin wannan falalar ba. Imam Ali shi kadai manzo Allah ya ba wannan tuta, kuma ya manzo Allah ya yabe shi, ya masa kirari, ya masa addu'a.
Wa fi zalika Sheikhul Mufid yake to ai a cikin wannan kissan ne ya qulu Hassan ibn Thabit al-Ansari, Hassan bin Thabit al-Ansari, wannan shahararren mawaƙin na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Hassan bin Thabit al-Ansari al-Khazraji, wanda yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya wato da harshen sa na fasaha da balaga yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda manzo Allah yake cewa a cikin haƙƙin Hassan bin Thabit: la zilta mu'ayyadan bi ruhil qudsi ma dhabbaita anna wa ma nasartana bi lisanik. Wato baka gushe ba kana abin ainihin ƙarfafawa da ruhul Qudus, matuƙar kana mai ba mu kariya da yin difa'i gare mu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da harshenka na waƙa da kake yi, wato shi'ir. Hassan bin Thabit shahararren mawaƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya rasu a shekara ta 54 bayan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato shekara 6 kenan kafin shahadar Imam Hussein alaihi salam. Kuma an ce ya rayu tsawon shekara 120, shekara 120 ya a duniya. An ce mahaifinsa ma shekara 120 ya a duniya, kakansa ma shekara 120 ya a duniya, mahaifin kakansa ma shekara 120 ya a duniya. An ce duk Laraba babu wanda yake da wannan abu ko wannan sifa sai shi, da shi da babansa da kakansa da mahaifin kakansa duk shekara 120 suka yi a duniya. Almuhim, Hassan bin Thabit sha'irin manzo Allah ne, kuma yana ɗaya daga cikin ma'abuta wilaya ga Imam Ali alaihi salam. To yana faɗa a cikin, yana waƙe Imam Ali alaihi salam da ba da labarin wannan ƙissa ta Khaibar da abin da ya faru na matsayin Imam Ali alaihi salam. Yake cewa: wa kana aliyun armadul ayni yanbaghi dawa'an falamma lam yahissu mudawiya. شفاه رسول الله منه بتفله فبورك مرقيا وبورك راقيا. وقال: سوء الراية اليوم صارما كميا محبا للإله مواليا، يحب إلهي والإله يحبه، به يفتح الله الحصون الأوابيا. فأصفى بها دون البرية كلها عليا وسماه الوزير المؤاخيا المواخيا. Hassan bin Thabit a cikin wannan waƙa yake cewa kana Aliyun, Imam Ali alayhi salam ya kasance armadal aini, wato yana mai ciwon ido, ramd, ciwon idon da yake sa ido ya ja dinga kwantsa haka. Yasa lokacin Imam Ali alayhi salam yana ciwon ido. Yabtaghi, Imam Ali alayhi salam yana mai neman dawa'an magani, falamma lam yahiss mudawi, yayin da ya zamanto bai samu mai yin ainihin bai dosani wanda zai masa magani ba, shafahu rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya warkar da shi, ya ba shi waraka, minhu, daga gare shi. Ta yaya? Bitaflatin, wato ya zamanto cewa ai tofi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya idan Imam Ali alaihi salam. An ce tun daga lokacin idan ma sai ya zawo ya fi da gani saboda albarkar addu'a manzo Allah. Faburika marqiyan, ya zamanto cewa abin aka yi masa albarka a cikin ainihin kiyaye shi, wato na ruqiyya da aka yi masa. Wa burika raqiya, wato aka yi masa kuma albarka, abin yin albarka a cikin hauhawa na matsayi da ya samu. Wa qala: sa'udi rayatal yawma sariman, yake cewa maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa bayan ya masa addu'a: zan ba da wannan tuta ga wanda yake wani jarumi ne, kamiyan, wanda yake ainihin sadauki, muhibban lil ilahi muwaliya, wanda ya zamanto cewa mai san Allah subhanahu wata'ala ne, abin jibinta. Fa asfa biha dunal bariyati kulla, wato sai zamanto manzo Allah ya zaɓi Imam Ali alaihi salam da wannan manƙaba ɗin, dunal bariyati, banda sauran halittu gabaki ɗaya. Wa ya zaɓa? Aliyan, ya zaɓi Imam Ali alaihi salam. Wa sammahu wazira, sannan a ranar Imam manzo Allah ya ce wannan shine waziri na, almuwahiya, kuma wato abin ɗan uwantaka, duk da akwai lafazin almuwasiya a wani nassi na wannan waƙar.
Wannan shi'ir na Hassan bin Thabit yana nuna, yana ba da ƙissar abin da ya faru a wannan a ainihin lokaci na abin da ya faru na yaƙin Khaibar, da Imam Ali alayhi salam ya je ya fitar da musulunci kunya a lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin jawo addinin musulunci abin kunya na kasa buɗe Khaibar. Imam Ali alayhi salam ya je nuna wannan jarumta tashi, shi kaɗai ya buɗe ƙofar Khaibar, suka danna suka bi bayansa. An ce ƙofar wannan gari jarumai majiya ƙarfi 40 ne suke buɗe ta, amma Imam Ali alayhi salam shi kaɗai ya buɗe ta, ya jefar da ƙofar, ya shiga, aka buɗe Khaibar, aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ita. Faslun, wannan fasali kenan. Akwai lokaci?
Yanzu da 46.
A
Tara saura.
Insha Allah za mu tsaya a nan, sai a zama na gaba za mu ci gaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa.